Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel ta mai albarka mai suna Ibrahim TV a cikin wani sabon bidiyo. A wannan bidiyon Allah da zamu tattauna akan yadda zaka tsara wa kanka rayuwa da kanka, na yadda wani zubin zaka ga cewa kana yin Facebook, kana yin Twitter, kana yin Instagram, kana yin sauransu. To irin waɗannan abubuwan zaka suna hana ka abubuwa da dama wanda ya kamata a ce ka yi amfani da lokacin ka wajen yin su. Sai ga cewa at the end ko da dare zai yi, ka lissafa abubuwan da kai da wayarka, za ka cewa duk ga kiɗa ka kashe rayuwarka ne wajen yin wannan abubuwan kaɗai, wajen yin Instagram, wajen yin Facebook, wajen yin Twitter, wajen yin WhatsApp, wajen waye. Za ga cewa ga kiɗa ba kai wani achieving a rayuwarka ba. Za ga wani zubin ɗaliban ilimi ne kai, kana so ka tsaya kai karatu, ka samu lokacin da ka karatu, amma wayarka sai ta hana kai karatu, ko kuma wani abun wanda yake da muhimmanci a gare ka, ko kuma wani aiki da zaka je ka yi wanda zai zama muhimmanci a rayuwarka, amma waya sai ta zo ta zama maka matsala a wannan matsalar. To in Allah ya da wannan application da zamu koya muku, insha Allah zai taimaka maka sosai matuƙa gaya wajen ganin cewa duk wani matsalar, duk wani abu wanda yake a wannan ka tsara kanka da awannin da zaka amfani da su, za ka amfani da wayarka a social media, ka rinƙa amsa saƙo a Facebook, Twitter, har da WhatsApp ɗin baki ɗaya. Saboda haka a farko dai bari in shiga cikin Play Store, tunda application ne kuma a cikin Play Store yake. Farko gashi nan zan shiga cikin Play Store. Idan na shiga cikin Play Store zai buɗe min kamar haka. Idan ya buɗe, gashi nan ya buɗe kamar haka. Idan ya buɗe zan je sama in yi typing ɗin sunan application ɗin. Sunan application ɗin shine Your Hour. Your Hour. Your Hour. Za ga yanzu ma za ga ya fito. You are okay. Your Hour. Gane yana searching, yanzu zai buɗe maka kamar haka. To da yake ni na riga na sako da shi akan wayata, ba sai na yi install ɗinsa ba. Kai da baka yi abin ɗin ba, za ka yi install ɗinsa. Idan ka yi install ɗinsa, za ka yi open ɗinsa kamar haka. Yanzu zan yanzu na danna open. Yanzu haka zai buɗe min application ɗin, zai buɗe min fuskarsa da yadda yake da yanayin yadda ke mu'amala da application ɗin. Yanzu farko gashi nan ya buɗe min, ya ce "Let get started." Yanzu bari in danna start ɗin nan. Farko idan na buɗe zai nuna min in zaɓi ƙasar da nake. Yanzu ga ƙasashe nan kala-kala. Zai ce in zaɓi irin ƙasar da nake, sannan sai in bashi dama ya fara aiki. Misali yanzu nan bai nuna min ƙasata ta Najeriya ba a yarena ba. Misali zan yi amfani da English. Yanzu bari in danna next. Sannan idan na danna next zai nuna min in ba ta dama ta fara yin wannan ayyukan. Ga yana wannan alamar waɗannan ayyukan da zai kai biyu awa ga su nan dai. To sai in danna permission. Farko in na baya permission, yanzu zai nuna min users access, usage access. Idan ya buɗe min, yanzu ina loading. In ya buɗe min sai in zaɓa, sai in danna allowed a nan wajen your hour ɗin. Idan na danna allow, yanzu zai buɗe min. Yanzu misali yanzu na baya permission, sai in ka buɗe min zai ya zama permission yanzu akan wayata kenan. To yanzu zai nuna min ƙara bashi dama. Yanzu zan bashi kawai kai tsaye. Idan na bashi zai nuna min dawo, sannan sai in ƙara danna next, sannan nan ma in bashi dama. Idan na ga dama ina so in ka turo min da saƙo a sama, in ka yi notification a sama, zan danna. Idan ba na so in ka nuna min notification, zan danna wannan zaɓin na ƙasa, it can be later change my setting from my setting. Idan na so nan gaba zan iya canza setting ɗin na. Idan kuma na son bashi haka, to zan sa enable sticky notification, zan danna next. Da yi enable ɗinsa kenan, na bashi dama, sannan sai in danna next. Idan na danna next zai ƙara nuna min wannan a shi ne enable floating timer, ko kuma it can be later changed from time. Eh, tabbas zan iya canza daga baya. Sannan zai ƙara nuna min wannan enable over users. Duk dai in wuce su waɗannan abubuwan, ba su nake buƙata ba yanzu, tunda ga abin da nake so ne aiki. Bari in zanna done. Done done, na gama kenan. Yanzu ya buɗe min fuskar application ɗina kamar haka. Ya buɗe min fuskar application ɗina kamar haka. Yanzu ayyukan gashi ƙarfin batiri na da waye da awannin da zan ina amfani da shi da gashi nan ayyukan da nake yi. Yanzu farko za ga ya nuna min nan ga wani waje, nan profile ɗina ne kenan nan wajen. Nan kuma gashi zai nuna min bronze, silver, gold. Sannan kuma yanayin amfani da ni da wayata 0% tun da yanzu na buɗe. Sannan kuma unlock gold return rate idan ma gashi nan. Zan fara wannan abun na farko shine challenge. Idan na shiga cikin challenge zai nuna min abubuwa da dama ga su nan. Nuna min idan ina so in kulle wayata Bana so in yi abubuwa da ita kawai, sai dai idan kira in ya zo dole sai na ɗaga. Shine zan yi start now, zai awa 4 ban yi amfani da wayata ba, tsawon awa 4 kenan. Sai zan yi start now, shine zan fara yanzu, tsawon awa 4 zan yi ba tare da na abu nan ba, sai ya ɗaga waya shi ma dan ya zama wajibi, saboda za a kira ni wani zubin zan ɗaga. Saboda haka zan fito. In na fito nan, gashi nan a batch, gashi nan abubuwan da na yi, informing waye, weekend warrior, ga su nan kala kala abubuwa da dama. To sannan ba ma nan muke buƙata ba. Sannan ga nan stories, irin abubuwan da na yi kala kala, abubuwan da na riga na yi da application ɗin, gashi nan. Right now ina buƙata a rubuta abubuwan da zan yi, waye, full name. Yanzu misali, yanzu in ya buɗe wani ya buƙata in sa suna na, in gaya musu wasu abubuwan. Kamar misali yanzu bari in rubuta suna na Ibrahim, yawwa, social your soul waye optional waye waye, ina son waye waye, bari in ce masu reading, ina son karatu, yawwa. Okay, to shine yanzu abubuwan da nake so a min abin ɗinsa: Facebook handle, waye waye, social media handle, just username and not URL, waye waye. Na ɗin yanzu zan je in ɗauko username a URL ɗina na kan wannan link ɗina na kan Facebook, zan yi paste ɗinsa a nan. Ɗauko Instagram abin ɗinsa, zan yi paste ɗinsa a nan. Sannan sai in ɗauko Twitter handle ɗina, shi ma zan yi paste ɗinsa a nan, da sauran abubuwan da nake so na yi sa su a nan wajen ganin kar su takura mun. Saboda haka next, yanzu kuma zai tambaye in sa musu stories title ɗina da kuma in gaya musu abin. Zai ɗau lokaci sosai in na tsaya ina abin nan. Sannan gashi nan kuma zai tambaye ni abubuwan da nake, yaya nake a transformation ne ni ko kuma student ne ko mental health ko abubuwan da suke a wajena. Sannan kuma nan zai tambayi shekaruna da kuma ƙasar da nake da kuma profession, abin da na ƙware a kai. Ga su nan: student, profession, waye waye, others, retired, na yi waye, businessman ne, ina so ina kasuwanci ne da sauransu. Zan zaɓi wanda nake, misali in sa student ne ni yanzu, to sai in yi submitting ɗin. Yanzu zai tambaye ni shekaru na nawa ne yanzu. Misali in sa 20 da irin uku haka ko da biyar, an sa 25 misali. Zai riƙa tambaya ta abubuwa da dama. Sannan zai ce in gaya mai sunan ƙasata, sunan a ƙasar da nake rayuwa, yauwa, ƙasar da nake, yauwa. Gashi nan zai nuna min, sai in zaɓi Najeriya kawai kai tsaye. Na zaɓi Najeriya, ga ta nan yanzu za ta a fito. Saboda haka zan yi submitting ne kai tsaye kawai. Enter a title for your story. Sakamakon ban rubuta story na ba, title story, zai nuna min abun nan. Nan ga dashboard, akwai dashboard a kai, abubuwan da na yi. Misali na yi YouTube na tsawon awa kaza, na shiga anti tips na kaza. Yanzu daga farkon abun nan zuwa yanzu kaga na shiga wannan abubuwan. Sannan wani abu mamaki na wannan application ɗin shine, ko da ace na fita na shiga wani abun, zan nuna min lokacin da na fara da lokacin da nake yi da waye waye. Sannan zai iya ƙirga min lokaci na. Na sa no phone, ba zan yi amfani da waya ba. Nan ma shi ma again gashi zai ce in fara daga yanzu. Saboda haka kawai zai bani yanzu saura awa 3 da minti 59, har an yi minti 1 da farawa. Saboda haka sai na yi ɗau wannan lokacin sannan zan fara abun nan. Yanzu sai dai in ke yin waya da sauransu, sai dai kawai waya da ɗaga waya da sauransu zan yi. Saboda haka bari in quiet daga shi misali. Sannan sai report, nan shine yake nuna ma report, welcome to your hour bye bye. Zai nuna mun we are offering you free access to weekly and monthly premium report for 3 next 3 days. Yanzu zai bani kyauta, zan yi amfani da shi yanzu cikin wannan kwana 3 zuwa 'yan kwanaki. Idan ina so zan daɗe sosai da shi, dole za ga akwai premium wanda dole sai na biya kuɗi tukunna zai min yadda nake so. To misali nan ga wajen da ake cewa setting, wajen da zan je in sassaita abubuwan da nake so. Yanzu akwai pin ɗin da ake sawa, gashi nan. In ka biyo za ka ga farko ga notification, a floating clock, wanda yake na clock wanda zai inka nuna ma duk lokacin da ka shiga cikin wani application, duk application da ka shiga zai inka nuna ma a clock. Sannan show clock Floating timer. Misali, idan na shiga wani application, zai nuna min lokacin da na fara application da lokacin da nake ɗauka a cikin application da lokacin da fito, zai karanta mun, zan ka rubuta mun a sama, zan ka gani misali. Sannan kuma sai wannan gashi nan shi ma again, shi ma time height story word, ga sunan dai. Sannan sai show users alert notification da sauransu. Misali yanzu nan yanzu na kunna wancan floating abun nan, duk lokacin da na je na fita yanzu kuma zan iya sa mai dark mode. Nan shine dark mode ɗin shi, dark mode appearance. Yanzu zai koma baki, zai koma dark mode. Sannan kuma zan iya sa mai security a kansa, wanda in dai ba ni ne na je na amfani da shi ba, in dai ba ni ba, ba wanda zai iya zuwa ya buɗe min application ɗin ya ga abubuwan da nake aikata. Misali yanzu zan iya sa a tunda security ɗin gwadawa zan yi, zan sa kamar haka. Saboda haka bari in confirm ɗinsa, tunda in dai dole sai ni ne zan yi amfani da shi. To saboda haka yanzu haka na sa security na, ok, na sa security na, yanzu sai in ka amfani. Ga sunan abubuwan suna dama da yawa da yawa da yawa da zai iya abu nan. To saboda lokaci ba zai ba dama ba, dole sai dai na yi iyaka abubuwan da ya kamata, ɗan wasu abubuwa kaɗan wanda suke zan mai da shi 24 hours format da sauransu. At least application floating. Sannan sai in fito misali. Sannan sai properties na shiga, sakamakon yanzu na fara shiga cikin application ɗin, ba za a ga komai wanda yake ba daidai wanda na aikata ba misali, ko kuma wani abu recording ko kuma record ko wani abu, sakamakon yau na fara amfani da shi. Sannan sai a abin ɗina, profile ɗina shine wanda zai ɗauki gashi nan daily average users a rana ɗaya, amfani da ne da shi, ina amfani da waya a rana ɗaya matsayin awa 1 da minti 17 a rana ɗaya. A sati guda kuwa ina amfani da gashi nan dai misali, gashi nan duk abubuwan, ga silver, ga waye, bronze, silver, gold. Ya danganta da yanayin challenge ɗin da na samu. Current winning streak 0 days, yanzu yau na fara ne, shi yasa za ga 0 days rana ɗaya. Ga sauransu dai da yawa da. Saboda haka nan kuma ga batch, a nan zan ga irin inform abubuwan da nake yi, opt in batch, week warrior, irin abubuwan da nake ɗan yawan shiga haka, za ga suna wani application ɗin haka. Saboda haka sakamakon yau na fara amfani da shi, duk wasu abubuwan ba za su yi min yadda nake so ba. 4 hours, yanzu ga challenge ɗin da na riga na sa wannan na 4 hours, ba zan yi amfani da waya wajen hawa Instagram ko WhatsApp ko Facebook ko wasu abun ba. Sannan kuma na kasa, gashi it was failed, na kasa. Sannan misali yanzu a wani abu mamakin da zan fita daga cikin application ɗin in je in shiga cikin wani abun, yanzu ina shiga zai fara ƙirga min lokacin na fara amfani da shi. Da misali yanzu ga Instagram ɗin na shiga, zai fara rubuta min, gashi nan ya rubuta min yanzu na fara amfani da shi sakan 3, sakan 4, sakan 5. Gashi nan yana karanta min hankula hankula yana rubuta min. Saboda haka babu wani abin da zan ce ni ban yi amfani da shi zuwa tsawon waye waye ba. Ko da ya karanta min nan gaba na je na buɗe shi, zan ga cewa na shiga Instagram na kashe zuwa minti kaza a kai a ciki. Saboda haka duk wani application da na shiga zai gani. Misali yanzu bari in je in ƙara shiga wani application ɗin can daban. Misali mu shiga cikin Gmail ɗina, ina shiga ga ya fara karanta min, gashi nan ya fara rubuta min, ya fara min reading, na fara sakan 4, sakan 5, sakan waye. Yanzu in na ƙara fita na ƙara shiga cikin wani abun daban ma, misali nan cikin videos ɗina, ina shiga zai fara karanta min na fara amfani da shi lokaci kaza zuwa kaza. Gashi nan duk tsawon lokacin da ka kashe kana yin kaza zai karanta ma. Misali in na shiga cikin WhatsApp, zan iya ɗaukar lokaci da dama, zan iya ɗaukar lokaci da dama ban sani ba. To amma wannan application ɗin in Allah ya yarda zai sa na idan na ce zan yi awa 1 a cikin WhatsApp, ko iyaka awa ɗayan nan ta yi shikenan zan ce zan sauka. Na ce zan yi minti 30 ta yi zan ce zan sauka. In ta yi waye sai in ni na ga dama in ɗora in ƙara ci gaba da yi fiye da lokacin. Amma yanzu wannan zai taimaka min sosai matuƙa gaya. Yanzu har na yi sakan 13 da shigowa na misali. To duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan ya burge ka, kar ka manta kai mana like, sannan kuma kai mana subscribe a wannan channel. Hakan zai taimaka mana, sannan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai matuƙa gaya wajen kawo muku bidiyoyi masu muhimmanci, masu amfani irin waɗannan. Da ƙarshe da ce muku assalamu alaikum, na gode.